Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana mata da maza ma'abota kallon shafi na, sunana Yasmin Harka. Ku kasance tare da ni Yasmin Herbal a cikin wani sabon channel ɗina na Yasmin Herbal, wanda nake aikata komai practical a cikin channel ɗin nawa. Ina bayyana ma 'yan uwana mata da maza kan abubuwan da za su yi amfani da shi ordinary na gida, ba wai na malam Bahaushe ba. Wanda idan kai la'akari, komai nake bayyanawa a cikin wannan bidiyo nawa ba wai abubuwa ba ne masu wahala waɗanda za su caza mutum yayin neman su, waɗanda zai wahala ya ce ina zai same su. A'a. 'Yan uwana mata da maza, zan yi muku bayani ne yadda zaka magance faso ko kuma ƙauje da yake fitowa yake ɓata ƙafar ɗa namiji ko kuma uwar gida. Domin komai tsaftar ki, komai kwalliyar ki, aka kalli ƙafar ki aka ga ya tsage ko kuma aka ga ƙauje, za a maida ke koma baya, za a ce ƙazanta ne. Idan kina fama da wannan matsalar, ga yanda zaki yi amfani da shi. Wannan dai lemun tsami ne, lemun tsami namu na gida na malam Bahaushe. Kin ga wannan lemun tsami na ne? To ga dai lemun tsami, wannan wuƙa ne, kowa dai ya sani. Kin ga in kika yanka lemun tsamin ki haka, to alhamdulillah, in kika lura ma zaki ga ga ruwa nan yana bayyana a jikin lemun tsami na. Wannan lemun tsami ne. To kin ga haka na matse ruwan shi, na matse ruwan shi sosai. Masu fama da fason nan da yake fitowa zibgege ya ɓata ma uwar gida kwalliya da gayu da kuma ƙyale-ƙyalen uwar gida. To wannan dai ga lemun tsami na, wannan ruwan lemun tsami ne zalla nake buƙata, ba wai ƴaƴan shi ko kuma wani abu na lemun tsamin ba. Kina kallo ko uwar gida da kuma ango. Wannan dai ruwan lemun tsami ne. Ga lemun tsami na, gashi. Kin gani? Na mammatse ruwan, to gashi. Kin ga haka na matse, gashi. Wannan ruwan shi ne zalla, kin ga ruwan lemun tsami? To misali ƙauje ne haka, faso ne haka ƙafarki ya fita duk ya ɓaɓɓata miki kwalliya. Kin ga alal misali wannan dai faso, ga ƙauje haka da ya kekkewaye, ga ƙauje haka, ga dai abubuwa da suke kwakwafsa miki gurin kwalliya. Kin gani? To sai ki ɗauki misali a ce wannan ƙauje, wannan faso da sauransu. Kin gan shi? To ayaba ne wannan. Ayaba dai kowa ya san dai ayaba. To ba da ayaban za mu yi amfani ba. Ordinary kin ga dai ayaba ayaba ne wannan ko? To ba ayaban nake buƙata ba. Kin ga misali na cire ayaba na, na ajiye shi a gefe. Gashi wannan na zare ayaba na. Kin gani? Gashi na riga na ciccire ayaban. Kina gani ko uwar gida? Ga fatan ayaban. Wannan idan ƙaujenki ne, zaki samu ruwan lemun tsami haka, zaki tsoma ƙaujenki ko kuma fasanki. Idan kuma ba zaki iya tsomawa ba, zaki iya taɓa shi da abu haka ki shashshafa a jiki. Zaki ji ya miki raɗaɗi sosai, musamman idan sabon faso ne. Kin san faso yana jini, especially lokacin sanyi. Kin shashshafa ma ƙaujenki haka, kin tabbata da ruwan lemun tsaminki ya shiga ciki sosai. Kin gani? Sai ki ɗauki ayabanki haka. Da fatan kawai zaki yi amfani. Idan kika jiƙa fasanki da ruwan lemun tsami ko kuma ƙaujenki, sai ki goga shi haka. Sai ki goggoga ayabanki haka a ciki, ki tabbata da ya shiga ciki 100%. Faso kin ga dogo ne, sai ki iya sa bakin shi haka, ki tabbata da ya shiga ciki sosai, ya shiga ciki sosai, da kuma ƙauje. Insha Allahu in kika yi amfani da wannan, kika jiɓanci amfani da shi, kika kuma jure, tabbas za ki ga amfanin shi kuma za ki ci nasara 100% akan haka. Magani ɗan a hankali ne, idan har ka jajirce ka ci gaba da amfani da shi 100% a hankali a hankali, ki yi yau ki yi gobe, tabbas za ki samu nasara kuma za ki ji sauƙi akan abubuwan da suke fama da shi. Faso yana takushe darajar uwar gida, musamman gurin mai gida, musamman gurin kwanciya akan katifa. Ki kwanta kina yage mai zanin gado, za ki ga miji yana jin haushin ki. To kin gani? Haka, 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 gashi nan. Gashi nan nayi amfani da shi. Ki amfani da shi haka, tabbas za ki yi maganin ƙauje ko kuma faso da yake fitowa. Uwar gida ya kamata ku yi amfani da shi. Lemun tsami, ayaba tamu ta malam Bahaushe. Da ruwan lemun tsami kawai za ki yi amfani, alal misali kamar haka, ki tsoma ƙafarki a ciki, ki goge da ɓawon ayaba, za ki magance faso, ƙauje mai fitowa ya ɓata ma uwar gida kwalliya. Ina godiya da ma'abota kallon shafi na, ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Domin kasancewa da ni da sabon channel ɗina na Yasmin Haba. Ina godiya ga ma'abota kallon shafi na 100%.